Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kamu da matsananciyar cutar jijiyoyin jini bayan kumburin ƙafa da kuma wasu ƙwarzane-ƙwarzane a hannunsa, kamar yadda kafofin watsa labarai da dama suka rawaito, ciki har da CNN da kuma Al Jazeera. Fadar shugaban ƙasar ta Amurka, White House, da kanta ta fitar da wannan sanarwar bayan kwashe watanni ana raɗe-raɗin cewa ƙafafun shugaban ƙasar na Amurka sun kumbura tare da kuma raunuka a hannunsa. Donald Trump ɗin mai shekaru 79 an gano yana ɗauke da wannan cuta ce wacce a Turanci ake kiranta chronic venous insufficiency, wato rashin isasshen zuƙar jini daga jijiyoyin ƙafa, bayan an lura da ɗan kumburi da ƙafarsa take yi a cikin 'yan makonni da suka gabata, kamar yadda Karoline Leavitt, kakakin fadar White House, ta shaida wa manema labarai. Leavitt ɗin ta ce sauyin launi da aka gani a hannun dama na Trump ya faru ne sakamakon yawan musabaha da yake yi da mutane da kuma amfani da aspirin a cikin wani tsarin rigakafin cututtukan zuciya da jini da yake yawan amfani da shi. Donald Trump dai shine tsohon shugaban ƙasa mafi girma da ya hau mulki a tarihin Amurka. A lokacin da ya fara wa'adin mulkinsa na biyu a watan Janairun wannan shekara da muke ciki ta 2025, bayan ya maye gurbin ɗan jam'iyyar Democrat Joe Biden, wanda ya sauka daga mulki yana da shekaru 82. Shugaba Donald Trump ɗin, wanda shi kuma ɗan jam'iyyar Republic ne, yana yawan bayyana cewa yana da ƙoshin lafiya, yana da kuzari, yana da kuma karkashi da zai shugabanci ƙasar Amurka. Har ma yakan buga ƙirji cewa shi fa yakan buga wasan golf akai-akai. A baya-bayan nan ma fadar White House ta wallafa wani hoto inda ta bayyana shi shugaba Donald Trump ɗin a matsayin jarumin Superman. Tab, lallai an gaida Superman. A watan Afrilu ma Donald Trump ɗin, bayan ya duba lafiyarsa wanda ya saba yi, ya bayyana kansa a matsayin cewa ni fa ina da cikakken ƙoshin lafiya, sannan kuma akwai kyakkyawan yanayi da zan ci gaba da mulkin Amurkawa. To amma ka san mutane akwai masu gani har hanji. Waɗannan bayanai da Leavitt, wato kakakin fadar White House, ta fitar sun zo ne a daidai lokacin da ake muhawara a kafafen sada zumunta a faɗin Amurka kan yadda idon mutane ya hango kumburin idon sawun ƙafafun shugaba Donald Trump, musamman a lokacin wasan ƙarshe na FIFA Club World Cup da aka gudanar a New Jersey, da kuma canjin launin hannunsa na dama. Leavitt ɗin ta ƙara da cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin da kansa ya buƙaci ta bayyana takardar da ya nuna wannan sakamakon cuta da yake fama da shi, wanda likitansa ya bayar a matsayin wani ɓangare na feɗe gaskiya wa Amurkawa don su san halin da shugabansu yake ciki. Ta bayyana cewa an yi masa cikakken bincike tare da amfani da wata na'ura mai suna ultrasound, inda aka gano cewa Donald Trump ɗin yana ɗauke da wannan cuta ta chronic venous insufficiency, wata cuta wadda aka saba ganinta musamman ga mutane da suka manyanta, waɗanda suka haura shekaru 70 a duniya. Kamar dai har yanzu ba ku gane wannan cuta ba. To wannan yanayi na wannan cuta yana faruwa ne idan jijiyoyin ƙafa suka lalace kuma ba sa iya motsa jini yadda ya kamata, ba sa iya ɗaukar jini zuwa ƙwaƙwalwa. Amma dai Leavitt ta ƙara da cewa abin farin ciki shine babu wata alama da ke nuna cewa yana da matsananciyar haɗarin daskarewar jini, wato deep vein thrombosis. Amin haƙuri in ban furta kalmomin lafiya daidai ba. Sakamakon gwaje-gwajen da aka yi masa shi Donald Trump ɗin, in ji Leavitt, ya nuna cewa tsarin zuciyarsa yana cikin yanayi mai kyau. Babu wata alamar gazawar zuciya, matsalar ƙoda ko kuma wata cuta mai tsanani. Game da wasu ƙwarzane-ƙwarzane da rauni da aka gani a hannunsa kuwa, Leavitt ɗin ta ce wannan wata sananniyar illa ce da aspirin ke haifarwa kuma ba ta da wani hatsari. Shugaban na cikin ƙoshin lafiya, in ji ta. Amma dai a baya fadar ta White House ta sha musanta tambayoyin da ake yi kan cewa wai kan wasu irin raunuka ne da ƙwarzane-ƙwarzane ke hannun Donald Trump. Tana mai cewa a wannan abubuwan ya suna faru, wannan ƙwarzane-ƙwarzane da wannan rauni kawai sun faru ne saboda yawan musabaha da yake yi da mutane. Lafiyar shugabannin Amurka yana jawo cece-kuce, yana kuma ɗaukan hankali a faɗin ƙasar Amurka, musamman tunda aka fara samun shugabanni mafi tsufa a tarihin shugabannin Amurka daga shekara ta 2017 zuwa yanzu. Ko shi Donald Trump ɗin ya sha zargin cewa gwamnatin Amurka lokacin take ƙarƙashin shugabancin Joe Biden tana ɓoye asalin sahihin Kan batun lafiyar Joe Biden ɗin. Kai da gumi ya kai gumi ma kan batun rashin lafiyar Joe Biden ɗin a shekara ta 2024, yadda Donald Trump ɗin ya caccaki Joe Biden ɗin a wata muhawara da suka gudanar. Ƙarshe hakan ya sa dole Joe Biden ɗin ya janye daga batun takararsa na wa'adi na biyu, ya haƙura ya sallama musu.